KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da saduwa cikin wannan shiri na musamman inda muke kawo muku bayanai dangane da irin nasarori da kuma ci gaban da aka samu a jihar Kebbi a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci na mulkin mai girma gwamnan jiha, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Sanin kowa ne, Kauran Gwandu Television takan zagaya ko ina cikin faɗin jihar nan domin zakulo bayanai dangane da irin wannan nasarorin da aka samu. A yau mun kawo ziyara ne a makarantar da ake kira Kebbi State University of Science and Technology, wato jami'ar kimiyya da kere-kere ta jiha da ke garin Aliero, inda biiznillahi idan ku bi mu a hankali za ku ji da za mu zanta da magatakardan wannan makarantar, wanda ke shine mukaddashin wannan makarantar a daidai wannan lokaci, wato Malam Mai Maro Alhaji Tille. Ku biyo mu a hankali domin jin yadda za ta kaya.
Sunana Mai Maro Alhaji Tilli, ni ne magatakardar na wannan jami'a ta abin kimiyya da fasaha ta jihar Kebbi wadda ke zaune nan Aliero. Alal hakika, tun zuwan wannan mai girma gwamnan jiha, Comrade Nasir Kauran Gwandu, jami'a ta sami ci gaba iri-iri. Abu na farko dai, an yi shekara da shekaru ana ƙungiyoyin malamai suna kai koke na cewa a sami doka ta jami'a, don dokar tun kafa jami'ar zuwa yanzu shekara goma sha kaza, 16, ana son a sake sabunta ta. An yi ta biya, ƙungiyoyi na malamai da ƙungiyoyi na sauran jama'a na waɗanda suke ba malamai ba sun yi ta biya. To alal haƙiƙa, cikin ɗan gajeren lokaci shi gwamna ya yi ƙoƙari aka samu wannan doka hannu, ya zamanta kowa ya murna da ita, musamman ta shafi abin da ya shafi tsawon shekaru ana aiki na ma'aikata, inda waɗanda suke masu karantarsuwa, lecturori kenan, suna kai shekara 70 suna aiki, shekarun haihuwa. Wanda suke ba su ba kuma sauran ma'aikata shekara 65, wanda in ba don an sa wannan dokar ba da ma'aikata da yawa yanzu sun bar aiki. Amma daga sa dokar nan sai ma'aikata suka ƙara samun walwala, suka ci gaba da ayyukansu. Sa'annan bayan wannan kuma an san abin da ake ce ma governing council, abin nan hukumar gudanar da abin da ya shafi jami'o'i, wanda shi ma abu ne wanda yake mai muhimmanci, wanda in babu shi jami'a kamar gaya take. To mai girma gwamna daga zuwansa ya yi wannan abin nan hukumar ta council ƙarƙashin shugaba abin nan Dr. Haliru Bala Jikan Daudu, su ne ke gudanar da sa ido ga wannan jami'a na yadda za ta gudana wajen ɗaukar ma'aikata da makamantansu, da abin nan ba da aiki ga shugaban jami'a da rijistara da basa. Duk da acting ake, amma daga zuwan wannan abin nan council da suka yi abin tabbatar da wannan mukamai, suka yi abin da ya kamata. Don haka tana nan bisa ga ci gaba na jami'a, dole ta zamanto wannan governing council yana nan. Sannan bayan shi kuma an sami nasarori masu yawa, domin kuɗin da ake ba jami'a alal haƙiƙa na gudanar suwa sun yi kaɗan, wanda shekara wajen 15 ɗin zuwa 16 abin da ake ba jami'a, gwamnatin jiha take bata miliyan 5. Amma daga zuwa mai girma gwamna ya ga cewa akwai buƙatuwa, don saboda kuɗin sun yi kaɗan, akwai buƙatu na NEPA da makamantansu da abubuwa masu yawa, sai mai nan take ninninka shi har sau uku, ya mai da shi miliyan 15. Kaga jami'a za su sami sauƙin gudanar suwa in akwai waɗannan kuɗaɗe. Sannan kuma ba daɗewa ba ina ganin an jiya cewa ita abin nan jami'a ta sami wasu kuɗaɗe har yanzu daga shi mai girma gwamna, musamman ita ɓangaren abin da shafi lahiya, inda aka yi courses na aka yi kwasa-kwasai na abin da ya shafi abin nan training ɗin likitoci da nas nas. To wannan ɓangare gaskiya jami'a tana ɗauke da shi, nauyi ya yi mata yawa, tana gudanar da shi, amma ba a sami wani kuɗi gaskiya na fara wannan aikin ba. Amma daga zuwan mai girma gwamna sai gashi ya amince da cewa wannan ɓangare shi ɗai ya amince mai da miliyan 10 kowane wata, a ba wannan ɓangare miliyan 10, ba miliyan 10 sau ɗaya ba, a yi ta yi a illa masha Allah. To kaga wannan alal haƙiƙa an sami ci gaba ƙwarai, don abin da ya shahi abin ba da horo ga likitoci da nas nas, to zai gudana cikin sauƙi shi ma. Kaga wannan ita ma kulawa ce kuma sosai wadda gwamna ya yi. Kuma ba daɗewa ba An ji cewa ma'aikata na wannan jami'a sun sami abin da ake kira ƙari na albashi, domin akwai wani tsarin albashi wanda ya shahi duk jami'o'in Najeriya. An yi shi tun 2019, an yi ta biya yadda za a yi nan ma ya zama an fara aiki da shi, to duk ba a samu ba. Sai kwanakin baya mai girma gwamna ya sa hannu wajen miliyan wajen 21 ƙari ga abin albashin ma'aikata na wannan jami'a. A wannan kuma ya shigo kenan. Sa'annan ga abin da ake kira annual increment, wanda kowane shekara akwai ɗan ƙarin da ake wa ma'aikata. Duka gwamna ya dunkule na shekara 4 kuma ya bayar, shi ma wajen miliyan 17 kuma sun shiga kenan kowane wata. Ta ƙari wajen miliyan 38 kowane wata ya zo ma ma'aikata na wannan jami'a. Duka wannan ƙoƙari ne na mai girma gwamna, kuma jami'a, mahukuntan jami'a da ma'aikata duka suna godiya kan wannan. Sa'annan kuma an sani ko ina aka yi jami'a to akwai buƙatuwa na yaye ɗalibai, wani ginshiƙi ne na jami'a. To ita wannan jami'a tun kafa ta shekara wajen 15 zuwa 16, gaskiya ba taɓa yaye ɗalibai ko so guda ba. To amma daga zuwa mai girma gwamna har yanzu da ya ji wannan ɓangare, nan take bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba da miliyan 119, ya ce a je a ci gaba da shirye-shirye kafin a sa rana. Haka wannan shi ma a ci gaba ne wanda yake babba ga wannan abu. Kuma wannan irin kulawa tana ƙara ƙarfin gwiwa ga jami'a da ma'aikatanta cewa lallai sun sami kulawa daga gwamnatin jiha. In sun ɗauki abu sun kai, sai ga kawai an ba shi kulawa kuma an amince a yi shi. Kuma har yanzu akwai abubuwan da shi ma mai girma gwamna ya alƙawali kuma suna nan. Shugaban council Dr. Haliru Balaji kan Dauda yana nan yana biyar su, ana nan ana ƙoƙarin a samo su, an kusa ma samo su har yanzu. Sannan kuma har yanzu hanzari ba gudu ba. Ita abin nan jami'a, in ana ɓangaren likitoci da nas nas, ba ta hiya sai an sami teaching hospital, asibiti ta koyarwa. Eh, to shine mai girma gwamna kuma har yanzu na manta in bayani, ya ba da waccan asibiti ta Kalgo, doka aka sa ma hannu ce an bayar da ita ta zama to asibiti ta koyarwa ta wannan jami'a. Kwarai da gaske ma'aikata ala haƙiƙa suna nan sun haƙe ayyukansu. In baka manta ba, da an ɗan taɓa ɗan ƙorafe ƙorafe kan abin da ya shahi yajin aiki, to duka dai an kawar da wannan, wannan duk babu shi ma. Dama ɗan yunƙuri ne aka yi kuma bai mazartu ba, saboda mai girma gwamna ya shigo ya yi abin da ya kamata. Haka yanzu malamai ko ina kana ganin suna gudanar da darussansu, suna koya ma ɗalibai duk abin da ya kamata a koya musu, babu wata matsala. Kuma ma'aikata suna zuwa ayyukansu, suna nan rungume da ayyukan suna yi. Don haka insha Allah dai babu wata matsala wadda ake ganin akwai wata damuwa. To alal haƙiƙa tun da gwamnati na taimakawa wajen biyan kuɗin makaranta, to kamata iyaye kuma su ƙarfafa 'ya'yansu, su ba su irin nasu gudunmawa na tarbiyya da makamantansu wanda za su iya ƙarfafa wannan yaran nasu su zo makaranta domin su zamanto shugabanni na gaba, kuma su zamanto mutane waɗanda za a yi alfahari da su, domin gwamnati irin gehen da ya kamata tallaba na biyan kuɗin makaranta ta tallaba. To ita su kuma iyaye su yi nasu ɓangare, sai a samu matasanmu su zamanto miƙaƙƙu masu tarbiyya, ba waɗanda za su faɗa cikin wasu halaye waɗanda ba na ƙwarai ba. Babban al'amari dai wanda zan ce shine an yi hoɓɓasa an ƙara kuɗin gudanar suwa na CA, amma alal haƙiƙa challenges da akwai cikin jami'an nan, ƙalubale iri-iri sun so wuce abin da aka ƙara ɗin nan. Don haka akwai buƙatuwa ga ƙara shi, domin in aka ƙara shi abubuwa da yawa za a iya gudanar da su cikin sauƙi. Domin miliyan 15 ɗin da an ka ce abin nan wanda shi gwamna ya bayar, to alal haƙiƙa in aka ƙaƙƙara su aka ninninka, to jami'a za ta gudana cikin sauƙi. Don yanzu haka NEPA bill ɗai ana biyan wajen miliyan 10 ko makamantan haka ko wani wata. To kaga in kuɗin gudanar su sun ka tsaya 15 ɗai, an sami ƙari, amma in an sami ƙarin nan zai fi. Sa'annan kuma har yanzu akwai abin da ya shahi ƙarin motoci ga abin nan manyan ma'aikata na jami'a, wanda an shekaru manyan ma'aikata na jami'a ba su da motocin kansu. Ga akwai buƙatuwa wannan ɓangare a same su, da ƙarin bus bus na ɗalibai wanda a gare mu sun tsufa da su aka ta gurgura wata na cikin hanya sai ga sun tsaya. To yan sami sabbi masu lafiya, musamman tun da muna da ɗalibai da yawa da ke fitowa da Birnin Kebbi da ma'aikata kullum. To yan sami motoci irin waɗannan gaskiya zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan akwai abin da ya shahi harkar promotion na ma'aikata da yi ɗan saura. To shi ma ɗin in aka sako shi, duk yana cikin abin da an nan gaban mai girma gwamna yanzu haka. In aka samu aka sako shi, zai ƙara ma'aikata ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, insha Allah. Alal haƙiƙa fata na ga Al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya shine mu sami zaman lafiya mai ɗorewa, mu sami ci gaba na musamman. Sa'annan gwamnati kuma fatan mu gare ta ta rungumi al'ummar ta, ta yi musu abin da ya kamata. Kuma shi ma mai girma gwamna muna mai fata alheri bisa ƙudurori wanda ya ɗauko na alheri daban-daban. Muna fatar ya zamanto ya sami zartar da su, kuma kada ya saurari komi. Yadda ya sa gaba ga aikin alheri ya yi ta yi kawai, kada ya waiwayo baya. Yadda muka ga yana gyara irin su Birnin Kebbi, ga hanyoyin nan sun fita wanda an shekaru ba mu ga irin su ba. To alal haƙiƙa da sauran wurare da yawa da mu kan ma mu jami'a mu ne shaida ta farko. Irin wannan ayyukan ci gaba muna ƙara ma mai girma gwamna ƙwarin gwiwa da cewa a ci gaba da yin irin su don a samu al'umma ta amfana, kuma ya zamanto tarihi baya mantuwa da duk wanda ya aiki alheri. Assalamu alaikum.
To, jama'a masu kallon mu sauraron mu, kun dai ta kaya kenan a cikin wannan zantawa da muka yi tare da magatakardar wannan jami'ar, wato Alhaji ko kuma ce Malam Mai Maro Alhaji Talli. Yanzu kam a madadin dukkan jama'a na Ƙauran Gwandu Television, musamman dai abokin aiki na Muhammad Sanusi Altine da kuma jagoran tafiya Alhaji Yahaya Abubakar Ya Olele, wato ni Suleiman Bakoboi da na jagoranci gabatar da shirin ke mana fatan kasancewa da alheri ala kulli halin.